To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kuna tare da ni, ni ne Jamilu Falaki Nasi. A hakikanin gaskiya, kamar yadda Rukayya Dawayya ta faɗi, wannan tsohuwar wayannan kuɗaɗen da take maganar cewa ana ba su 5,000, 3,000. Ka san tsofaffin mu na da, idan suka ɗan samu 'yan kuɗaɗe ko da miliyan 10 ne, za ka ji ta yi magana akan cewa 'yan 2,000 ko 3,000 ko 4,000 shine suke yi lissafin dani. To kuma wannan abubuwan na cece kuce, hakikanin gaskiya bai dace a ce wannan faɗan na gida ne ba, amma a ce kowa yana social media yana ta wani zage-zage ko wani abun nan. Ya kamata lokacin da aka ji wannan maganan ma, kamata sai a zauna da wannan matan. Kuma gaskiya ni ban ga laifinta ba, saboda 'yan jarida wani lokaci su ne suke yi ma mutum wasu tambayoyi waɗanda ba su dace ba. Dan me waɗanda ba su dace ba? Kaga ita wannan matar, ita ana rubuta mata harkoki ne na namu na Kano, ana karanta shi ta sai ta iya sannan a bata location ɗinta da za ta faɗi wannan magana. Amma yanzu an zo mata da tambayoyi kawai ga tsawo, ba ta san ma meye za ta faɗa ba. Shi yasa kawai suka ruɗar da ita ta kama gayin faɗin waɗannan maganganun. Amma saboda Allah, ya zama mutum ko bai ƙaunar Allah, ai ba zai ce ba a samun wani abin ƙwarai ba. Har da kai ma Ali Atok sai ka taho kana ka mai da abun wani rigima wanda ba ma shi ne ake magana a kai ba. Sannan kai Naziru, kai uban gidanmu ne, kuma kai shugaba ne ga wannan masana'antar. Yau ko da a ce kai ma akwai wani abun da kake ji, ai bai dace a ce wannan abun ka zo kaya faɗa ma duniya a yi gashi gashi ba. Saboda wannan matar, wa'annan kuɗaɗen, ko da yau a ce yau Sarki Ali ya yi aiki ko Mai Shadda sun yi aiki da wannan matar ko Ɗorayi, Falalu A. Ɗorayi sun yi aiki da ita, ba a bata wadatattun kuɗi ba, ta je tana wani magana akan cewa an taushe mata haƙƙi. Za ka iya kiranta, uwa ce gare mu, sai ka ɗauki kai ma kuɗi cikin jikin ka bata, amma ba wai ka ƙara faɗa ma duniya ba. Kada ka manta, duk wani mawaƙi na duniya wanda ya samu tashi, ya samu ɗaukaka, ta ƙarƙashin 'yan shirin fim ya samu wannan ɗaukaka. Wallahi da babu 'yan shirin fim, ba wani mawaƙin da ya isa ya zama wani abu a duniya. Don haka ya kamata a ce wannan faɗan na gida ne. Don Allah mu daina ci ma junanmu mutunci har wasu su zo suna zagin wannan sana'a tamu. Saboda ka san Hausawa sun ce sai bango ya cage sannan ƙadangare zai samu wurin da zai shiga. Wallahi ga yadda aka ɗauki masana'antar Kano a duniya, wallahi a tunani wani bai ma isa yau kana iya ko wani ma'aikaci kake, wallahi za ka je wani waje ma ba ɗauke ka da daraja ba, amma idan ɗan Kano ya sauka ga waje, wallahi sai ka ga yadda ake na'am na'am da shi. Kuma kun san da haka. Ya kamata a ce jama'a mu yi la'akari da wannan abun nan. Sannan wannan masana'antar tamu ita ce fa muke fatan cewa muna yi, kuma mu ma ɗin bayan iya rayuwar mu ɗiyan mu za su gada. Saboda ita sana'a da kake ko wacce iri, in dai kana yin ta, in dai ba sata ce ba, to gode ma Allah. Saboda wannan yana can yana baƙin ciki da wannan abun. Har ma mutanen wani gari, musamman ma irin mata namu, waɗanda matan da a cikin wannan masana'anta tamu, wasu a ce musu karuwai, wasu a ce musu 'yan iska, wasu a ce musu mazinata, wasu a ce me suke yi, suna harkar shirin fim, nawa suke samu. To kaga, amma yanzu gashi mun taho mun cika ma cikin mu yuƙa, kuma mun koma muna kirari, muna kowa na ta hawan channel daban-daban yana ta faɗin maganganu waɗanda ba su dace ba. Dan Allah dan Annabi jama'a, ya kamata mu kiyaye wannan masana'antar tamu. Ni ne naku Jamilu Falaki da Nasi, wanda aka fi sani da Falaki da Nasi. Allah ya ƙara muna ɗaukaka da himma da ƙwazo cikin wannan masana'antar tamu. Sannan Mai Shadda, Ɗorayi, Sarki Ali, da Allah ina ba ku haƙuri akan wannan maganganun da aka yi. Dan Allah dan Annabi ku ajiye waɗannan abubuwan cikin rayuwarku. Duk abin da kuke ji, to dan Allah ku bar shi, wannan abun ya wuce, saboda ku ne shugabanni cikin wannan masana'antar. Duk wani kace na ce da za ku ga ana yi na cece kuce cikin wannan masana'antar, idan kuka ajiye wannan makaman yaƙin ku, to wallahi ba wanda zai ƙara fitowa ya ce wani abu. Amma idan ranku na zagi, ran ku na ɓaci, to wallahi mu ma za mu fito mu ce wani abu, saboda mu Allah muke dubi kuma ku muke dubi, saboda ku ne duk wani wanda zai samu wani abun nan ɗaukaka cikin wannan masana'antar, ku ne. To don haka miye wani abun nan? Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Sannan dan Allah Allah ta kai ma ina baka shawara, idan ka ji irin wannan watan ya taso, ba wanda Allah ya la'anci mai tadda tashin hankali. Tunda wuta ya kamata idan aka ta taso to a nemi ruwa a zuba mata ta kwanta. Amma kai ka zo daga jin wata magana ka yi fuf kana wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. Dan Allah bai dace haka nan ba. Idan kaga za a ci ma ɗan uwanka mutunci, to ya kamata a ce kai ka yi ƙoƙarin kashe wannan wutan, ba wai ka ƙara yau hama abun nan ba. Ba shi ne take bi ba, wani aiki ne ta yi take ganin ba a bata wadatattun kuɗi ba. Sannan ga lissahi ne irin na tsahin mu yanzu haka ita kuɗin da ai tun da yanzu nan za ka bata 100,000, wallahi sai ta ruɗe. Menene za ta abin da tun da tun azal kaji ta faɗi, ba wani karatun boko ta yi ba, sai da mijinta ya aure tana shekara 12, ta ce an kai mata 14 an kai mata aure, ta ce sai da ta shekara 4 bata haihu ba. Ko lokacin ba ta makaranta, ba ta yi karatu ba, sai da daga baya ne mijinta ya sa ta yaƙi da jahilci.
To kuma daga bisani kaga wannan karatun ba wani abin da za ta sani na irin lissahi irin namu. To dan Allah dan Annabi mu kiyaye, mu san menene ke hitowa cikin bakin mu. Wassalam, suna da Allah mu huta lahiya. Nagode. Dan Allah, Allah ya ba kowa hankuri. Dan Allah.